San kowa mai halin kirki a bar aikewa. Mai kyawun hali sannan ga tarbiyya, ke ce matar so, sannan da haƙuri ga kuma tarin ilimi, ke ce matar so. Ha, matar so ake yin aure. He, matar so ake yin aure.
Kana da gafara yau mutane shiru, ka ce da ita ta fito da kuɗi. Ka ɗaukan min kuɗi. Wato, to me kai da kuɗi na? Ina zuwa.
Shi bai bar shi ya ba, kina ɗora mata shan
Ke ce matar so a bar san kowa mai halin kirki a bar aikewa.
Aisha, bai ba ke bace ba da zan fita na ganki anan kina kusa.
Eh, ni ce.
To, kin yi sallah?
A'a, ban yi ba.
Yanzu Aisha, wannan wace irin lalacewa ce, wace irin asara ce, wace irin taɓewa ce ta duniya da. Da har za ki zauna a je a yi sallah a dawo, yanzu lokacin sallah ma yana nema ya wuce a shiga wata bikin sallah. Kina chatin na banza da wofi wanda zai taɓar da ke ba abin da zai miki duniya da lahira. Kin san ko illar rashin yin sallah akan lokacin ta? To yau ina so ki ƙara sani, amma kullum ina miki tuni. Mutum ya bar sallah guda ɗaya ta wuce shi a lokacin ta bai yi ta ba, wanda ya shirka shi kaɗai ne ya fi shi laifi. Ya kamata ki sani. Wanda ya fi shi laifi a gurin Allah shi ne shi. Amma caca, zina, luwaɗi, dukkanin masu aikata wannan kowa ya san in sun mutu suna yi da su tuba ba sai sun shiga, ya fi su laifi. A ce har yau Juma'a na fita na je masallacin Juma'a na dawo ƙarfe 3 kuma tashi ki sallah azhar. To kin ci sa'a ma dan ke mace ce. Da namiji ne ya bar Juma'a guda uku ta wuce shi ba tare da ya je ya same ta ba a jere, to ya kafarta a addinin Musulunci. Ya kamata ku dinga lura da sallah. Ba ƙaramin lamari ba ce, ba ƙaramin abu ba ne ba a cikin addini. Ita ce wadda idan mutum aka tashe shi a ranar alkiyama, in dai ya ci wannan sallah to ya sha. Saboda haka wannan ba ƙaramin lamari ba ne ba. Ina ƙara jan kunnen ki da jan hankalin ki, ki kiyaye. In dai ba so ki je ki haɗu da fushin Ubangiji ba. Na gaya miki.
Ya Umar, zan kiyaye insha Allah.
Tun yaushe kike faɗa haka? Ai kin daɗe kina faɗa. Na dai gaya miki wannan ya ishe ki izini. In kin gyara to ki tashi ki je ki
.
Ina fatan kin samu mana mafita.
Tabbas akwai mafita.
Mece ce mafitar kenan?
Akwai wani shiri wanda na shirya. Har na yi magana da wani gaya wanda za mu yi amfani da shi wurin aiwatar da shirin. Ke da kawai abin da na zo gaya miki shine mu tanaji wasu 'yan canji. Domin matuƙar in muka ba shi wasu 'yan canji, komai zai iya aikatawa.
Ke ma da kin san ba mu da matsalar wasu canji. Ko nawa ne zan iya bayarwa ne, a shirye nake.
Ina mai tabbatar miki burinki ya cika na raba ya Umar da wani 'yar aikin.
To Allah ya sa.
Allah ma.
Ke dai bari ƙawata, ai wallahi kar nake ganin su. Daidai nake da kowace shegiya. Ina zuwa zan kira ki. Ya dai? Lafiya kika zo kika mun tsaye aka?
Dama an kira ni a waya ne, kakana ba ta lafiya. Kuma sai na duba na ga Hajiya ba ta gidan. Shi ne ce bari in zo in same ki in ɗan gaya miki ina so in je in duba ta in gaya jikinta.
Kin gama aikin cikin gidan ne?
Eh, na gama komai yanzu har ma na yi wanka. Yanzu abinci ya rage kawai in shirya a dining.
Shikenan. Tunda kin gama ruwanki ne ki je ko kar ki je bata shafan ba.
Na gode.
Matar so, matar so, matar so, matar so, matar so.
A'a. Hawa kullum majalis.
Matar so, matar so.
Hawa.
Duk sharin kashi an baya baka.
Me yake faruwa?
Matar da ke ta yi wa
Me yake faruwa ke kuka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki haƙuri, Hawa. Hawa, na san ko da ba za ki gaya mun abin da ke faruwa a kanki ba, ni na sani. Matsala ce irin ta gidan nan. Domin wannan dama shi nake gaya miki. Wannan bayanin nake miki tun farko. Na gaya miki gidan nan akwai matsaloli. To gashi kin fara gani kaɗan daga ciki. Musamman wannan shege yarinya. Azababbiya. Wata ba ta da mutunci, in na mutunci ma ake bata raba ba. In dai ta ga Hajiya ba ta nan, to kulle-kulle da ke tumurmura, Allah kaɗai san iya abin da za ta yi. Gashi kin ta fara jefa ki a ciki. Amma dan Allah Hauwa, ki haƙuri, ki kwantar da hankalinki. Da abin da kika gani a rayuwa mai hucewa ne. Ita kuma duk abin da ta shuka shi za ta girba, za kuma ta gani a ƙwaryarta. Ki kwantar da hankalinki Hauwa. Kuma in Allah da iya mugunta ta iya bakan cikinta ba abin da zai same ki. Gidan da kin zo kenan. Na
Matar so nutsuwar ki muke duba, kada ki biye shirin mu ba zai so ba. Ba amana yanzu wanda kuke tare yana ce.
Kina ina tun da nake ta fama kwana muku kira hankula.
Na ɗan zaga nan baya ne, ina ɗan gyare-gyare.
Ka zaga ko dai ka je gurin wacce yarinya kun fara kun kafa majalisar gulma da munafurcin naku da kuka saba.
A'a nake da ai tun da nake ma ɓangaren mara take ma ni ban yi ba.
Shikenan dama aiken ka zan yi.
Sauran ki.
Da Allah ka je shagon Malam Bala. Na kira wayarsa ban samu ba. Ka duba min ka ga yana nan?
To shikenan. Ya nake.
Hello? Saurara, kana ji na? Abin da nake so da kai shine kaga dai Hajiya ba ta nan ta fita, ya Umar ne kawai shi ma a kowane lokaci zai iya fita. Zan iya kiran ka a kowane lokaci dai kawai ka zama cikin shiri.
A'a. Lafiya ne kuma kike a nan wajen? Ke ban yadda yake ba.
Waya fa na ga kina yi. Wai me kike so yake ki haɗa wani abin da in na fita ke maki fita ko saboda kin gama lafiya?
A'a ya Umar, ba inda zan.
Allah da ka ki sake ki fita. In dai kika taka ba kika fita daga gidan nan, wallahi ranki sai ya mugun ɓaci. Kin dai na gaya miki ko?
Ba fita zan yi ba.
Shike.
Ka manta ba ka sa hula ba.
Haka ne dan da kuma da Allah na ɗauko ta na wancan ɗauko ni.
Dama ai na gaya miki karan bana shi maganin ruwan bana. Ko maganin shege ɗan banza. Ba dai da wannan bidiyon yake gadara ba, to yau ina bidiyon yake.
Ban san ta ya zan gode miki ba. Kin magance min damuwar da take hana ni bacci.
Ba sai kin gode mun ba, tun da yanzu na magance miki taki matsalar. Yanzu saura ni ma kin magance min tawa matsalar.
Wace matsala kenan?
Ta soyayya yake Umar. Kin fi kowa san da nake ma Umar tun farkon ganin shi. Allah ya dasa min san shi da ƙaunar shi a cikin zuciyata. Ban da wata buri da ya wuce in mallake shi ko ta wata hanya ce. Ban damu ba, ko me hakan zai janyo in dai zan samu muradin zuciyata.
Ke ce matar so a bar san kowa, mai halin kirki a bar aikewa.
Wallahi wannan yanayin rayuwar Alhaji sai a hankali, sai la haula la quwwata. Komai in ka taba Alhaji, rayuwar nan ta yi tsada, ta zama abin da yi sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai kai baka sani ba.
Eh, me yake faruwa?
Wai ka san abin da ke faruwa kuwa?
Me yake faruwa?
Kai da abin da ke faruwa a gidan nan baka san komai ba?
Me ya faru?
Soyayya ta kace mai a ciki. Cin ƙoshi.
Hawa da Allah.
Umar. Ai da shi da wannan sabon ɗan aikin. Soyayya ce tsakaninsu cin ƙoshi.
Wani Umar kuma?
Umar babban yaron Alhaji.
Sabuwar aiki da aka kawo.
Wa, to ayyin soyayya suke iya mutuwa.
To kai ana ka san wannan labarin?
Direba kenan, ai ka san mu a nan da abin da yake motsa a idan yake motsawa. Tsinkin za ka ɗaga muna kallon ka.
Barde! Shiga mota mu tafi.
Matar so, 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 matar so. Duk sharin kashi ɗan baya baka sa'a, matar da ke ta yi wa rabu da'a. Addini mafita ne a gunki, riƙe abinki maza ki kama kanki. Matar so ɗabi'un tana da kirki, kowa za ya so ya mallake ki. Matar so, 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 matar so,
Amin.
matar so, matar so.
Lafiya ƙalau wallahi. Dama ta bawa ce mota ta buge ɗanta, shine nake so in je ni in gansu a asibiti in ga halin da suke ciki.
Amininka ne ya baka amana, dole ce ta sa shi ya zato na.
Eh. To shi kenan, masha Allah. To Allah ya tsare, Allah ya dawo da kai lafiya.
An aminta da kai karkai hiyana, karkai hiyana.
Na gode.
An aminta da kai karkai hiyana.
Sa shi a rana. Oh, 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 oh.
Ah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Sannu da zuwa.
Sannu, ina gajiya ki? To, kallo kike yi? A'a. To sannu. Ina Hajiyar?
Ta je asibiti, wai ‘yar uwarta ne mota ya buge ta.
Okay. Kin ga na manta, ta ma kira ni ai ta gaya min. A'a. Hauwa. Je kike ɗauko min ruwa a fridge mana. Hauwa'u. Kin ga ƙyale ruwan. Je ki ɗaki ki ɗan gyara min shi.
Ina fatan kin samu mana mafita.
Tabbas akwai mafita.
Mece ce mafitar kenan?
Akwai wani shiri wanda na shirya. Har na yi magana da wani gaya wanda za mu yi amfani da shi wurin aiwatar da shirin. Ke da kawai abin da na zo gaya miki shine mu tanaji wasu 'yan canji. Domin matuƙar in muka ba shi wasu 'yan canji, komai zai iya aikatawa.
Kima da kin san ba mu da matsalar wasu canji. Ko nawa ne zan iya bayarwa ne, a shirye nake.
Ina mai tabbatar miki burinki ya cika na raba ya Umar da wani 'yar aikin.
To Allah ya sa.
Allah ma ya sa.
Ina fatan dai kina zaune lafiya a gidan ku. Ba dai matsala ko? To ki zauna lafiya Hauwa'u. Ki kula da kanki. Kin ji ko? Abin da bai dame ki ba, abin da bai shafe ki ba, kake da ki shiga. Balle hankalinki ma ya tashi. Kina ji? Duk wani abu da kika ga zai dame ki a rayuwa, ki zauna ki ta addu'a. Addu'a takobi ne, takobin mummuni ne. Kina ji ko? Idan abu ya dame ki, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yana maganin masifa. Da duk wani abu da kike ji a zuciyarki zaki ji Allah ya warware miki shi. Sai ki ga zuciyarki kwal. Ki jira kanki Hauwa. Ki kula da kanki. Ki riƙe kanki, ki san abin da kike ciki. Kin ga dai irin wahalar da muka sha da can, irin wahalar da muka sha, abin da za mu ci ma Hauwa ya gagare mu. Bayan da bulakancin da ba mu gani ba na rayuwa. Ke kanki kin sani ko? To don haka ki zauna lafiya. Ki kula da kanki, ba ruwanki da harkokin mutan gidansu. Ita Hajiya in ta sa ki abu ki yi, in ta hana ki ki bari. Kin ji ko? Ni na san ba za ki abin da zai daga musu hankali ba, tunda kin samu kyakkyawar tarbiyya. Kuma kake yadda ki watsar da tarbiyyar ki da aka na koya miki shi ko da wasa. Allah kuma ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Allah da zaki gama da duniyar ki lafiya.
Kaka.
Allah ya baki mijin aure na gari.
Insha Allah.
Yawwa. Kin ji ko? Allah ya miki albarka.
Matar so ce, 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 matar so, matar so, matar so, matar so, matar So, matar so.
Hauwa'u ta wani ni kaɗai. Me kika wani tsorata? Baki san za a shigo ba? Wato Hauwa'u, akwai dama wani abu da nake so na gaya miki, wani sirri da ke cikin zuciyata. Wato soyayya ke ce take ta ɗawainiya da zuciyata. Na kamu da son ki tun da daɗewa. Soyayyar nan tun tana ƴar ƙanƙanuwa kullum girma take har ta haɓaka ta zama ƙatuwa. Wato yau dai kawai bari in gaya miki. Ina tsananin son ki, Hauwa'u. Ina son ki bani haɗin kai. Ni kuma na tabbatar miki da cewa za ki ji daɗi a rayuwar nan kamar ke kika yi wa kanki.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dan Allah ka janye mummunan ƙudurinka a kaina.
Ka ji ko? To yanzu wani mummunan ƙuduri ne da kai da ni in ba na fatan alheri ba da alheri da nake so tare da ni da ke. Haba Hauwa'u, yanzu kamar ni na furta na ce ina son ki har ki tsaya kina wani juya juya. Menene a ciki ne ne? Hauwa'u, zan mai da ke ƴar gata, duk abin da kike so a rayuwa zan miki. Ni kawai ki yadda da batuna.
Ni wallahi ba zan taɓa yadda da kai ba, sai dai kuma kai abin da kake so da gawata.
Hauwa'u, bari in gaya miki. Ina ta binki da lallami. Idan na so fa ta ƙarfin tsiya sai mun yi soyayya da ke. Amma binki nake, binki nake, kina watsa min ƙasa. Wayyo Allah, wayyo. Wayyo Allah, wayyo Allah. Sai na bi ki, sai na bi ki. Wayyo Allah. Buɗe mana. Buɗe, buɗe, buɗe. Ruwan zafin yi sauri, ruwan zafi.
Ya aka yi? Lafiya?
Faɗuwa ne.
Faɗuwa kuma?
Wallahi faɗuwa ne a ban ɗaki, na je alwala.
Kai, garin yaya Alhaji? Ka san yadda lamarin nan yake.
Tsautsayi, tsautsayi. Na je yin alwala ne. Sabulu.
Sannu.
Shi yasa na zo na ce da ita ta yi sauri ta dafa min ruwan zafi saboda.
Allah ya kiyaye gaba. Sannu. Hauwa? Zo maza da Allah. Dan Allah ka rinka kiyaye ba.
Sosai.
Hauwa. Je ki ɗora Alhaji ruwa ko a kettle ne da Allah, kin ji ko? Je ki ɗora masa.
Kin san da san nafila.
Dan Allah dan Annabi ka dinga kulawa. Ka je ka san halin ban ɗakin nan ga santsi.
Na je yin alwala na ce bari in yi nafila na shigo gida. Kamar dai da na saba.
Kawai
Kawai sai wannan tsautsayin shi yasa nake ta son ɗan wannan.
Sannu.
To wai ke Hajiya ma in tambaye ki mana. Wai ba unguwa kika je ba ne? Ya kika dawo yanzu?
To ai ni na daɗe da dawowa. Ai na fi awa ɗaya a ƙasa a cikin gidan nan. Ni ta nake ma baka nan. Ai.
Kin fi awa ɗaya da dawowa ma?
Ƙwarai da gaske. Dan Allah ni dai ka rinƙa kulawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hawa? Hawaye? Me yake damun ki?
Ba komai. Ina aiki a kicin ne shine albasa ya shiga min ido.
Wannan ba albasa ba ce. Albasa ba ita ta sake wannan hawaye ba. Ina so ki gaya min gaskiyar menene ke damun ki. Ko kina da wanda yake faɗa ne ba ki gaya min.
Ban yi niyyar faɗa ma kowa abin da ke damuna ba. Amma yanzu zan faɗa maka.
Ina jin ki faɗa min.
Mama, shiga uku. Ya jikin nata?
To, jiki dai gashi nan da kike gani.
Shiga uku. Mama, dan Allah ga ki tafi ki bar ni. Me ya same ta?
Wallahi Allah ne ma ya taimaka. Na shigo, dama na kan ɗan shigo mu gaisa. Ina shigowa na ganta yashi a tsakar gida, a sume. Ni ne ba na samu da ƙyar na ɗauko ta na ɗan sa tabarman nan shine na ce bari in kira ki. Kin ga, ba mu da lokaci. Don wannan suman da ta yi wallahi hankali na ya tashi. Ni fa ban yi tunanin tana da rai ba.
Ki taɓe ba, don haka mugu akan ki ba zai yo nasara ba. Matar so ba ta yi kama da tozarci ba. Ka ba ta kula ba wai ka rusa tarbiyyarta ba. Matar so,